Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau muna tare da babban bako a wannan zaure namu, wato babban hafsan hafsoshin sojan ƙasa na Najeriya, Janar Tukur Yusuf Buratai. Ranka ya daɗe janar, muna maka barka da zuwa.
To barka, barka da yau Ibrahim.
Kafin mu fara tattauna ko mu fara yi maka tambayi, ko za ka bayyana mana kamar makasudin zuwan kunan Amurka?
To alhamdulillah, assalamu alaikum jama'a. Wato makasudin zuwa na wannan America, Washington DC, musamman shine na zo nan bisa gayyatan da aka yi mun. Akwai wannan ƙungiya wanda ake kiranta Atlantic Council, wanda take nan Amurka, wanda Africa Center nasu suka gayyace ni na je ne musu jawabi akan harkan tsaro da muke fama da shi a ƙasanmu Nigeria. Da kuma na wuce akwai wata makarantar sojoji wanda ake kiranta Virginia Military Institute. To na wuce can jiya, su ma na je ne musu bayani, na musu lecture musamman wajajen ɗalibai da suke koyon aikin soja a can ita makarantar. To abin da ya faru kenan, insha Allah.
To kamar a cikin 'yan kwanakin nan, kwanan nan muka dawo daga jihar Borno da wasu sassa na Najeriya. Idan ka kwatanta abubuwan da suke faruwa a yanzu a yaƙin da ake da Boko Haram, ka kwatanta abin da suke faruwa kamar shekara 1.5 zuwa shekara 2 da suka shige, abubuwa sun sauya. Menene ya kawo wannan sauyi da aka samu a yaƙin da ake da Boko Haram?
To alhamdulillah, wato akwai wasu abubuwan da suka faru ko kuma za a iya duba abin da ya sa yaƙin akan wannan Boko Haram da suka sauya. Akwai ta fanni zuwa kamar fanni uku zuwa huɗu haka, wanda za a iya duba kwatanta a san cewa lalle haka ne. Na farko shine canjin mulki da aka samu a ƙasarmu Najeriya, da aka gan cewa yadda sha'anin tsaro ta taɓarɓare a ƙasar namu. Kuma shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun lokacin da ke kamfen nashi ya ce yana da ƙudurori kamar guda uku. Wato na farko shine maganan cin hanci da rashawa, wato corruption. Na biyu shine yaƙi wannan rashin tsaro da muke da shi a ƙasan a lokacin, da kuma tattalin arziki. To wannan abubuwa uku shi da yake kamfen nashi ya sa a gaba, ya ce abinda zai tunkara kenan in aka zaɓe shi. To Allah ya sa an zaɓe shi, kuma ya fito ya jaddada wannan manufan nashi. Na farko shine bayan da ya naɗa mu, ya ba mu da abin da zan kira shi marching order, wato doka wanda za a zantar da shi nan da nan. Shine mu koma duka sojojin su koma, hafsoshin sojojin ofisin su koma can Maiduguri su bar Abuja. Kuma bayan haka ya sake cewa mu tabbatar cewa mun samu nasara akan 'yan Boko Haram kafin ƙarshen shekara na 2015. To wannan ya nuna cewa akwai shirin da yake da shi, kuma yana da manufa na kirki wanda za a samu a ci gaba a maganta ita wannan rashin tsaron da muke da shi musamman a arewa maso gabas ta ƙasar namu Najeriya. Kuma bayan haka, bayan da ya bamu wannan umarni, ya ba mu Daidai gwargwado goyon baya ta fannin wannan yaƙin 'yan Boko Haram, ya ba da kuɗaɗe da za muka sayi kayayyakin aiki, kuma ya ci gaba da tabbatar cewa wayannan kuɗin an sakar mana su ba da bata lokaci ba. To muna samun wayannan kuɗaɗe muka shiga aiki gadan-gadan, kuma muka koma ita wannan Maiduguri, muna ci gaba da jagorancin wannan yaƙi a can Maiduguri da kuma Yobe da Adamawa. To wannan shugabancin da shugaban ƙasa ya bayar, wato yana a cikin abubuwan manya-manya wanda ya sa aka samu wayannan sauyi, kuma muka fara samun nasara a kan wayannan 'yan Boko Haram. Akwai wasu fanni, shine kamar ta fannin shugabanci. Wato in ka duba lokacin da muka zo wannan, aka shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa mu, da muka zo mun ga yadda yanayin yake, yadda sojoji aka bar su kara zube, kara
Kara zube kenan, kamar a bakin daga ɗin yadda suke.
bakin daga Haka ne, rashin lura da sauransu, gaskiya ya shafi yadda suke aiki. Muka ce a'a, wannan karon ba haka za mu yi ba, dole sai mun ja su kusa da mu, kuma muna tare da su a kullum. Shi yasa ga yawanci nake zuwa can bakin dagan, ina tare da su, ina jin ƙoƙe, ina gani wasu da kaina abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, kuma nan da nan wasu muna maganta su, kuma wasu muna ɗan ɗauka lokaci mu tabbatar cewa an biya musu buƙata. To wannan ya canza musu abin da muke kira moral, kuma ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa da su sa himma su tabbatar cewa wannan ƙasansu ne, kuma wannan yaƙin nasu ne. Dole in ba mu ci nasara ba, to ba inda za mu koma mu san cewa wannan ƙasanmu ne, dole mu kare ta.
Haka ne. Kamar ta ya kuke sauya dabaru ko kuma manufofinku na yakar Boko Haram, ganin yadda yanzu da ake ƙwace garuruwa hannunsu su ma suna sauya irin yadda suke yakar sojojin na Najeriya?
To zan kafin na baka wannan ansa, zan ƙara baka wata bayani. Kasan lokacin da muka zo, sunan operation da ake kiranta Zaman Lafiya, Operation Zaman Lafiya. To muka gan wannan shekaru da shekaru ana ta maganar zaman lafiya, maimakon abu ta sauya, amma ba ta sauya ba, sai ƙara taɓarɓarewa take, sai ƙara ɓaci take. Sai muka ce, na ce to dole a samu sauyi. Wato akwai abin da a turanci ake cewa psychology. Dole mu canza tunanin yadda ake tunkaran yan wannan yan Boko Haram nan. Na ce to ya za mu yi? Dole sai mun samu kirari wanda zai daidaita da yadda muka gan yadda za mu ci manufar namu ta yakan yan wannan yan Boko Haram nan. To shi na ce za mu canza sunan daga Zaman Lafiya zuwa Lafiya Dole.
To dole a samu zaman lafiya, ko ana so ko ba a so.
Ko ba a so, insha Allah za a samu abin da muke nema kenan. Kuma wannan ya ƙara ma sojojin kuzari. Ka ce wannan dama aikin soja ba a yin shi da ruwan sanyi, dole sai an nuna ƙwazo, an nuna dagewa, an nuna haƙuri. To in ka sa mutum dole ya bi hanyanka, to dole sai ka bi shi da gaske. To shi yasa muka ce to wannan sunan dole mu canza ta. To kuma wannan kamar ya zama kamar kirari ne wanda yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma yana ƙara musu kuzari, tabbatar cewa a ci gaba da wannan aiki yadda za mu samu nasara. To bayan wannan tambayan da ka yi, wato in ka duba ita dabarorin yaƙi na suna nan da yawa.
Wato yadda mu muka saba shine muna yaƙi ne yadda sojoji za su shiga layi, mu yi gaba, muka samu abokan hamayya mu gwabza da su, in mun samu nasara mu tsallake mu ci gaba. Haka ake, wato conventional approach da ake faɗa a turance. To amma mun gan su 'yan Boko Haram ne yadda suke sari ka noƙe ne, sai su shigo cikin gari ma ba za ka sani ba, suna ɓoye da bindigansu, sai su je su yi ɓarna, daga baya su gudu su koma cikin daji. To muka ga haka, muka ce to bai kamata mu ci gaba da haka ba, mu dole mu sauya salo. To shi ne muka sa sojojin namu suna shiga daji-daji, suna tafiya ko kaɗan-kaɗan ne ma a cikinsu da kayan aiki, su tabbatar cewa su bi su, maimakon su zauna sai sun zo sun same su, su za su bi su. Kuma akwai mashinan da muka sayo kwanakin baya, shi ma yana taimaka mana domin a bi su yadda yanci su ma suna amfani da mashin suna shigowa cikin gari inda baya shiga da mota haka. To duk wannan ya samu ma mun sauya salon yaƙi da wayannan 'yan ta'addan Boko Haram, kuma Allah ya sa ya ba mu nasara, kuma muna cin gaba da wannan nasara insha Allah.
Masu kallon mu, tattaunawar mu kenan da babban hafsan hafsoshin sojan ƙasa na Najeriya, Janar Tukur Yusuf Buratai, wanda ya kawo mana ziyara a nan Muryar Amurka.
To, Alhamdulillah, na gode.
ranka da mun gode ƙwarai. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya ba da
nasara. Insha Allah, amin amin. Mun gode.